Ballagazar ai daga kwance take, ko da baƙi za ta ɗaga ƙafarta ta nuna can, da ƙafa za ta nuna, ba ruwanta ta yi tsiraici. Tarbiyya aka bari ai, ita ta haifar da wannan. Dr. Ali Abubakar lokacin da ya rubuta littafinsa a Sakafatul Arabiyya fi Najeriya, ya yi magana a kan alhayatul ijtima'iyya fi shimalin Najeriya, zaman tare a arewacin Najeriya. Ya faɗi duk yadda yake da yadda mata suke, da yadda suke neman yardar miji. Kowace a gidansa haka ake ɗora ta, a unguwarsa haka take ji, a gari haka ake ji. Tana ganin za ta ba mijinta amma ta durƙusa da gwiwa ɗaya a ƙasa ɗaya a sama ce za ta taho ta. Suna ladabi da biyayya, ba sa ɗaga murya, suna ta abu. Ya gama rubuta sai ce to amma ilimin zamani da ya taho, ya ce sai ka nemi wannan ka rasa. Yau gat an rasa shi. Satifiket ɗin mace ya fi mijinta yau. Ya fi mijinta. Satifiket yau ya fi ƙur'ani. In aka aje ƙur'ani a gida ko ina wace rai ba, amma da za a ga satifiket a ƙasa, ta ɗauko ana faɗa, wannan da aka bar shi an sha wahala aka samu. Shi aka shiga yanzu. Aure ba shi da ƙima. Ko an cire abubuwa iri-iri, wani ma da sunan ilimi. Za ka ji mutum yana faɗa a ilimance yana cewa mace ba baiwa ba ce. Yaushe za ta zama tana miji girki, tana masa dama fura, tana kaza? Sai su ɗauka da gaske ne, amma ɓatacce ne, cutar su zai. Ba, mace ba ta zuwa sallar juma'a, ba ta zuwa sallar jami'i, ba ta zuwa janaza. Maza su suke ta zuwa kullum, lada suke ta samu. Zai sallah biyar a cikin jama'a tana daraja 27 bakwai, ita kuwa ta biyar tana da daraja biyar. Babu abin da za ta iya zuwa ta riske ɗa namiji sai bautar da za ta yi wa gidan mijinta. Da shi za ta tadda kowane irin ɗa namiji. Kuma annabi ne ya sai faɗa ka lokacin da aka turo Asma'u binti Yazid al-Ansariya radiyallahu anha, ta zo ta tambaye shi alaihi, ta dinga lissafa waɗannan abubuwan kaf. Ta ce to mata za su tarayya da maza gobe kiyama. Annabi sai juya cikin sahabbai maza radiyallahu alaihi ce musu tunda mata suke ba taɓa tambaya mai ma'ana irin wannan ba. Tun su suke a gobe kiyama, domin fi zalika falyatanafasul mutanafisuna ne. Gasa ce kiyama. Su suka ga wannan sai ce da ita, ya wafi datan nisa, ya ke wakiliyar mata, ki koma ki ce wasu na tabakkul zauji wabti ga amardatihi adilu zalika kullu. Kyautata mai gida da neman yadda sa ya haɗiye wa'ancan gaba ɗaya. In ba ta yi ba, ba za ta yi bacci a kabarinta ba, gobe kiyama ta hau siraɗi ba ta wuce ba. Amma in ta yi wannan, kabarinta zai yalwa, ta ga abokin zama kyakkyawa lafiyayye da alheri. Siraɗi ku tuƙe shi kamar walƙiya. Amma ba ta da ina za ta. To sai malami ya je ya ce wai an maida ita baiwa, ya ziga ta. Ran da abin zai je in ta ritsa da ita, to ba zai magani ba kuma. Babu mai haɗari, abu mai haɗari irin mutum ya bar abu ya ritsa da shi. To kar mata su bari wannan ya ta ritsa da su. Su kiyayi kansu akan wani. Da akwai mutumin da ya kamata ɗan adam ɗan uwansa ya masa sujada, annabi alaihi ce da miji ne zai ce mace ta yi masa sujada. To wanda darajarsa ta kai haka, bai kamata a wulaƙanta shi ba. Abu a hankali, ibada ake yi. Kuma aure ta invitation ce ta gayyata shiga aljanna. Shi yasa Allah ya ce wallahu yad'u ila jannati wal maghfirati bi iznihi. Suka ce invitation, wanda duk yaƙin inganta invitation din, ko mace ko namiji, zai shiga aljanna. In kuwa tozarta ya yaga ta gayyatarsa shikenan. Da mu mazan da matan, Allah ya ba mu ikon kowa ya tsaya akan inda annabi alaihi ya tsaye da mu. Allah ya ba mu ikon wannan. Kuma mai tafata kada duniya ta ci riba da mu. Kada Allah ya kure duniya ta ci riba da mu. Wayannan matakan da muka ɗauka, wallahi duniya ce za ta ci riba da mu, za mu ci riba da ita ba. In muka ba annabi alaihi to za mu ci riba da duniya, ba za ta ci riba da mu ba. Ita kuma gashi karewa take. Allah ya kiyaye mu. Kiyaye mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na?